Ranar 1 ga watan Oktoba na kowace shekara ta kasance ranar hutu a ƙasar Najeriya domin yin murnar samun 'yancin kai da ƙasar ta yi daga ƙasar Burtaniya a shekarar 1960. Ranar hutun ana gudanar da bukukuwa a faɗin ƙasar da suka haɗa da manyan taruka, faretin jami'an soji da baje kolin al'adu da dai sauran bukukuwa. Ranar hutun ta dai samo asali ne ga ci gaban da ƙasar ta samu na mallakar kundin tsarin mulkinta a ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka na ƙasar Burtaniya. To ko waɗanne irin ci gaba ne ƙasar ta samu na kundin tsarin mulkinta tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960 zuwa yanzu? Barista Bashir Muhammad Kanoma wani lauya ne mai zaman kansa a jihar Zamfara, ya muna ƙarin haske dangane da wannan tambayar.
Lauyoyin da muke da su sun fi 200,000 a Najeriya yanzu. To kuma an samu wannan ci gaban ne saboda samar da tamu makarantar a Najeriya da kuma yin karatuttukan a jami'o'i.
Barista Bashir Kanoma ya ƙara da cewa bayan samun 'yancin kai an ƙirƙiro tare da yin kwaskwarima ga dokoki, wanda hakan ya samar da ci gaba mai ma'ana ga ƙasar na sake kundin tsarin mulkinta tare da yin gyare-gyare ga tsarin tattalin arzikin ƙasar ta majalisun dokoki.
Ɓangaren dokoki, gaskiya ana samun ci gaba saboda kafin independence dokokin Ingila ne ake amfani da su a Najeriya. Amma yanzu 'yan majalisar mu ne suke doka kuma mu muke zaɓen su. Duk wanda kuka zaɓa suka je can, duk abin da suka yi wakiltar mu suke yi, daga cikin mu suke kuma. Kaga an samu canji sosai.
Ya ƙara da shawartar al'ummar ƙasar nan, musamman shugabanni, da su riƙa girmama kundin tsarin mulkin a yayin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.